KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Khadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 6 ga watan 3, watan Mac, miladiya 2025. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'ar Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza a cikin wannan jiha ta Kebbi, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba tsawon watan Ramadan. Jiya karatunmu ya tike a aya ta 185 a cikin Suratul Baqara, inda Allah ya yi maganar watan Ramadan, wanda a cikinsa ne Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani kuma shiriya ne ga mutane, kuma hujjoji ne na shiriya, kuma mai rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka Allah ya ba da umarnin cewa duk wanda rayuwarsa ta kai wannan watan, yana mazauni gida ba matafiyi ba, yana lafiyayye ba marashi lafiya ba, in mace ce tana mai tsarki, to lallai ne su azumci Wannan wata. To ana cikin maganar azumi har da ƙarshe Allah ta'ala ya ce idan suka cika ƙirgan lissafin wannan watan kuma su girmama Allah ta hanyar yin kabbarori bisa ga abin da Allah ya azurta su da shi ko bisa ga abin da Allah ya shiryar da su a kansa, kuma domin su zamo shiryayyu. To duk lokacin da ake maganar azumi, azumi ba zai rabu da addu'a ba, saboda bagire ne wanda ake son a yawaita addu'a a cikinsa. To sai Allah ya sauko ayar addu'a a tsakankanin waɗannan ayoyi da ke magana akan azumi. A aya ta 186 sai Allah ta'ala ya ce, wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ta'ala ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka a kaina, fa inni qarib, ka gaya musu cewa fa inni qaribun, ni ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an, kuma ina karɓa kiran mai kira a duk lokacin da ya kira ni. Falyastajibu li, don haka su nemi karɓawa na, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, in sun yi haka tabbas za su zamo shirye. Wannan ayar mai girma wadda Allah ta'ala ya ce idan bayi suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Ubangiji, akan Allah, a ina yake, ko kuma kusa yake ko nesa yake, ga amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba su. Ya gaya musu Allah ya ce shi da kansa kusa yake, kuma yana karɓa kiran mai kira idan ya kira shi. Abinda kawai ake buƙata, su nemi Ubangiji ta'ala ya karɓa musu kuma su yi imani da shi, tabbas za su zamo daga cikin shi. Wannan ayar, hadithi ya zo daga Muawiya bin Haida al-Kushairi, yana bayanin sanadiyar saukar wannan ayar. Yake cewa wani balarabe ne ya fito daga karkara, a Arabi, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa, ya Rasulullah, cewa shin Ubangijinmu kusa yake mu rinka ganawa da shi, ko kuma nesa yake mu rinka kwala mai kira, kamar yadda za a kira wanda yake nesa? Lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka a kaina, to ka gaya musu cewa kusa nike, kuma ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira duk lokacin da ya kira ni. Haka an samu daga Ibn Jurayj, daga Ata'u bin Abi Rabah, cewa labari ya isan ma Ata'u bin Abi Rabah, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas, yake cewa lokacin da ayan nan ta Suratu Ghafir ta sauka, inda Allah ta'ala yake cewa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين
Taka wani tudu, sai mu ɗaga sautukanmu, rafa'ana aswatana bitakbir, sai mu rinka ɗaga sautukanmu da kabbarori. Haka duk lokacin da za mu gangara a wani rafi, nan ma za mu ɗaga sautukanmu da kabbarori. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, yake ce mana: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku ba kanku lafiya, ku sassauta wa kawunan, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Lallai ku wanda kuke kira ba kurma ba ne kuma ba fakakke ba ne wanda yake baya ne. Inna ma tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani, can inda ya ɗaukaka a sama al'arshinsa yana jin ku kuma yana ganin ku. Innal ladhi tad'una, wannan da kuke kira, to aqrab ila ahadikum min unuqi rahilatihi, ya fi kusa ga ɗayan ku fiye da wuyan raƙumarsa. Manzo Allah ya ce: ya Abdullahi ibn Qais, ya kai Abdullahi ɗan Qais, shin ba zan sanar da kai wata kalma ba daga cikin taskokin aljanna? Ya ce ka riƙe la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce masa taska ce daga cikin taskokin aljanna. Shuɗi ɗaya ka faɗa daga ciki, za a dasa ma icce a cikin gidan aljanna. Wannan hadisin ya nuna mana, ya ƙara fassara mana wannan ayar wadda Ubangiji ta'ala yake cewa kusa yake kuma yana karɓa kiran mai kira, addu'ar mai addu'a duk lokacin da ya roƙe shi. Alhafiz Ibn Kathir da yayi Allah zai karɓa masa addu'a. Da haka shi yasa shi Abdullahi bin Amr bin al-As duk lokacin da ya zo buɗe baki, da'a ahlahu wa waladahu wa da'a, zai kira matarsa, ya kira ƴaƴansa, ya ce su zo su yi addu'a, domin guri ne na karɓar addu'a. Haka Imamu Ahmad ya rawaito hadisi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan nashi, da Imamu Nasa'i da Ibn Majah, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane uku waɗanda in sun yi addu'a ba a mayar da addu'arsu, ba a kore addu'arsu. In sun yi, suka bi ladubban da aka ce a bi, suka bi tsarin da aka ce a bi, suka kau da kansu daga abubuwan da ke hana a karɓi addu'a, to lallai addu'ar za ta zama karɓaɓɓiya, ba za a kore ta ba, za a mayar da ita ba. Na farko ita ce addu'ar shugaba mai adalci. Shugaban da yake mai adalci in ya yi addu'a, to Allah yana karɓar wannan addu'a. Na biyu, mai azumi lokacin da yake buɗe baki, duk addu'ar da ya yi ba a kore ta, Allah yana karɓar wannan addu'a. Akwai addu'a ma'afu wadda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zahaba dhama'u wa ibtallat al'uruq wa thabata al-ajr insha Allah. Ka ce kishirwa ya tafi, jijiyoyi sun jiku, sannan lada ta tabbata in Allah ya so. Sannan kuma duk abin da kake so ka roƙi Allah a wannan bagiren, ka roƙi Allah, Allah zai biya ma buƙatunka. Sa'annan da addu'ar wanda aka zalunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ɗaukaka ta ta giragizai ranar tashin alƙiyama. Kuma ka fara ta da godiya ga Allah da yabo a kansa, sannan ka biyo da salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma in za ka cika addu'arka, ka cika ta da godiya ga Allah, ka biyo da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma ka rufe da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan shi ma ana son ka kiyaye wannan ladabi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya zo yana addu'a, gashi yadda ya ga dama yana karewa, Allah kai mai abu kaza, Allah kai mai abu kaza. Manzo Allah ya ce wannan mutumi yayi gaggawa, da dai ya fara da yin yabo akan Da kirari akan Allah da godiya akan Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yafi Allah son yabo da godiya. Yace to da wannan ya fi gare shi. Sannan ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatu dhinnun, addu'ar ma'aboci kifi, Annabi Yunus alaihi salam, wanda yayi ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Babu wani bawa wanda zai yi addu'a da wannan addu'a face sai Allah ya karɓa masa. To ana son ka kiyaye wannan ladabi. Ladabi na uku, aljazmu fi du'a wal yaqinu bil ijaba. Ka yanke ga abin da kake son roƙo, babu kwana-kwana, saboda duk abin da kake roƙo bai yi girma a wurin Ubangiji, wato bai girmama ba har a ce ya yi yawa a wurin Ubangiji ba zai iya baka shi ba. Don haka ka yanke kawai kai ga abin da kake roƙo. Shi yasa manzo Allah ya hana ka zo addu'a kana cewa Allah ka gafarta ni in ka so. Allah ya ce ai da ma ba mai tilasta Allah. Kawai ka yanke gafara kake so ka roƙe shi gafara. Kuɗi kake so ka roƙe shi kuɗi. Aljanna kake so kawai ka roƙe shi aljanna. Kuma in ka tashi ka ɗibe ta da faɗi, manzo Allah ya ce in za ka roƙo ka roƙe shi aljanna. To Allah yana son haka. Don haka ana son al-ilhahu fi du'a, naciya wurin roƙon Allah. Sa'annan da kuma adamu isti'jal, rashin neman gaggawan zuwar biyan buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai yi gaggawa ba. Sahabbai suka tambaye shi me al-istijal ne, iya neman gaggawa? Yace yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu falam yustajab li. Yace ya roƙa, ya roƙa, har yanzu bai ga an karɓa masa ba. Sai Allah ya ce to bai karɓa ba. To ba a san ka yi gaggawa ko ka ga wai an daɗe, saboda ita dai addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi ta to lallai tabbas ka bi tsarin da ya kamata ka bi, Allah ya karɓa. Sai dai ɗayan abu uku: ko dai a baka abin da ka roƙa tun nan duniya, ko kuma a kare ma wata mummunar ƙaddara wadda za ta same ka sanadiyar wannan addu'a, ko kuma Allah ya aje ma ladar addu'ar sai ranar tashin alkiyama a biya kai zama sanadiyar shigan ka gidan aljanna. Amma dai in ka da aka ce, to insha Allah an karɓi addu'a. Wani lokaci kuma a hikimar Allah ya san da lokacin da kai kake biɗa abu ba alkhairi ne gare ka ba, zai jinkirta ma har zuwa wani lokaci na gaba, amma dai ya karɓa. To ba a son ka sa gaggawa. Abu na biyar kuma, ana son halarto da zuciya lokacin da kake addu'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba wa alamu anna Allah ta'ala la yaqbalu du'a min qalbi ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙini da karɓarsa, kuma ku sani shi Allah baya karɓa addu'a daga zuciyar rafkananne kuma wanda yake mai wasa. Kana roƙonsa amma hankalinka ba nan yake ba, to ba a karɓa addu'a. Ana son ka tattaro zuciyarka ga abun nan da kake roƙo da kuma wanda kake roƙon shine Allah. Akwai ka yi arwalla kafin roƙon Allah. Na 12, ba a son shishigi da tsallake iyaka wurin addu'a. Wani daga cikin magabata ya ji wani ɗansa na addu'a, Allah ka bashi aljanna iri kaza, sannan kuma ka bashi abu kaza gidan aljanna daidai gefen dama da zinari daidai wuri kaza. Ita wannan yana cikin shishigi ga aljanna. Kai mai biɗa a baka aljanna kawai, kuma kai na har za ka aza wasu sharuɗa da abu kaza da abu kaza, wuri kaza, wuri kaza. Kai da in ka samu shiga an ce duk abin da rayuwarka take so za ka samu. Haka kuma ka roƙi wani abin da Ubangiji ta'ala ya riga ya yanke hukunci a kansa, shi ma itida'i ne a cikin addu'a, tsallake iyaka ne a cikin addu'a. Ka ce Allah ya ka annabi, kai ma Allah shishigi, ka saba mai. Don haka ba a son shishigi da tsallake iyaka da wuce wuri a wurin addu'a. Abu na 13 shine in za ka yi addu'a ka yi tawassuli da Allah, ka yi tawassuli da sunayen Allah ko sifofin Allah gurin roƙonka. Ka nemo wani suna daga cikin sunayen Allah wanda ya dace da irin buƙatarka, Ka roƙe shi, ka yi tawassuli da wannan sunan. In ilimi kake nema, ka yi tawassuli da sunan Allah Al-Alim, ka roƙi Allah ilimi. In arziki kake nema, ka yi tawassuli da sunan Allah Ar-Razzaq, ka roƙe shi abin a wannan arzikin da kake so. In wata baiwa kake nema, ka yi tawassuli da sunan Allah Al-Wahhab. Don haka ana son tawassuli ko kuma ka yi tawassuli da wata sifa daga cikin sifofin Ubangiji. Za ka isko mafi yawan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tawassuli a ciki da sunayen Allah ko da sifofinsa. A addu'ar istikara, neman Allah zaɓi akan wani al'amari, za ka ji manzo Allah yana addu'a: "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika." Ya yi tawassuli da sifar Allah, da sunan Allah na Al'alim, da sifar Allah ta ilimi. "Wa astaqdiruka bi qudratika." Ya nemi Allah ya bashi iko da ikonsa, kun ga ya yi tawassuli da sifar Allah ta iko. Ce wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa shine waqtus sahar. Musamman yanzu kila lokacin jijjihin duk ana farke, an yi sahur an kare kafin fitowar alfijir. Irin wannan lokaci lokaci ne muhimmi na yin addu'a. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa alladhina yaquluna rabbana innana amanna.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ta'ala ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, lallai mun yi imani, ka gafarta mana zunubanmu, sannan ka kare mu daga azabar wuta. Sai Allah ta'ala ya ce as-sabirina, masu haƙuri, sai kuma was-sadiqina, da masu gaskiya, wal qanitin, masu da'a ga Ubangiji, wal munfiqin, masu ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, wal mustaghfirina bil ashar, kuma masu neman Allah gafara lokacin jijjihi. To irin wannan lokacin waqtus sahar ana son yawaita addu'a da yawaita istighfari a wannan lokaci.
إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. الآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا
Ya Allah ya ce an halatta muku a daren azumi arrafafu ila nisaikum, saduwa zuwa ga matanku. Hunna libasun lakum, Allah ya ce su matan shimfiɗa ne ga Ubangiji ta'ala yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a taftanuna anfusakum. Allah ya san cewa ku kuna ha'intar kawunanku, fataba alaikum, da haka ya karɓi tubarku, wa afa an samun 'ya'ya wa kuma gona yana noma har marace da ya ga yamma yayi sai ce bari ya dawo ya je gida ya samu abin da ya sha na buɗe baki. Falamma hadara al-iftar, lokacin da buɗe baki ya halarto, a tamra'atahu, sai ya zo gurin matarsa, faqala, sai ta hal indakum ta'am, akwai abinci na buɗe baki? Kala ta, sai ta ce a'a, walakin an taliqu fa atlubu laka, bari dai in je in nemo. Yace to shikenan, sai ta fita zuwa nemo abin da zai dan sha ko zai ci. Fa galabat wa aynuhu, sai idanunsa suka rinjaye shi, ko da ta dawo fa nama yayi kwana. Falamma ra'atu na'ima, tana dawowa ta gan shi kwance yana kwana, qala, sai ta ce khaybatan laka, ta ce taɓewa ko kuma bana ya cin mayo, alimta kai kwana. Kuma shikenan, ko da ya tashi ina an wuce. To falamman tasafa nahar, da wuni ya kai tsakiya, gushiya alaihi, sai ya faɗi ya suma, ya kasa kai shi. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan sai ya aka je aka ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wallahi ga kai su can ya faɗi ya suma, ga abin da ya faru da shi jiya. Sai fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka, uhilla lakum laylatas siyami rafath ila nisaikum, cewa an ɗauke wannan hukunci. Yanzu shikenan dare in dai lokacin buɗe baki yayi ko kana kwana aka yi buɗe baki, to shikenan ka tashi kawai ka ci gaba da ci da sha da saduwa har sai alfijir ya fito. Don haka sai aka sassauta wannan